Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa. A yau muna darasi na shida a cikin littafin nan na Small Business Big Money, wato littafin marubucin nan Akin Alabi. Kuma idan ba a manta ba, a darasi na biyar Akin Alabi ya koyar da mu wasu abubuwa, ko in ce mun koya darasi ɗai-ɗai har guda uku a cikin darasinmu na biyar, inda yake ce mana kada mu shiga kasuwanci domin gama garin mutane suna yi, wato duk abin da muka ga mutane suna yi, wannan na yi, wancan tana yi, sai mu ce mu ma za mu shiga. Ya ce kar mu yi haka. Na biyu kuma ya ce kar mu kamu da soyayya na kasuwanci, wato kawai saboda muna son wani kalar kasuwanci yana burge mu, sai mu je mu ɗau kuɗinmu mu saka a cikin kasuwancin mu fara yi. Shi ma ya ce kar mu yi haka. Ya ce kuma kar mu ƙirƙira wani abu, wani kaya ko mu samar da wani abu sannan sai mu fara neman masu siya, wato customers. Ya ce a maimakon haka wai mu fara neman masu siya kafin mu ƙirƙira wannan abun. To, a yau cewa ya yi wai mu zo ya koyar da mu yaya ya gina ko ya samar da wannan kamfanin nasa mai suna nairabet.com. Akin Alabi yake cewa kafin na samar da kamfanina na nairabet.com, na kasance mai saida product information. Wato product information yana nufin irin mujallu, littattafai wanda suke koyar da wani abu haka. To ya ce ya kasance yana saida wannan. Na kasance ina sai Akin Alabi ya ce na kasance ina saida mujallu da littattafai, wato mujallu da littattafai waɗanda suke koyar da yadda za ka ƙirƙira bidiyo, yanda ake video editing, yanda ake haɗa website, yanda ake haɗa kaza kaza da irin dai duk wasu littattafai da mujallu wanda za su koyar da mutum yanda ake yin wani abu. To abin da ya kasance kenan yana haɗawa ko yana rubutawa yana siyarwa kafin ya samar da kamfaninsa na mene Nairabet. Ya ce kwatsam a shekarar 2007 sai wani ɗan uwana ya nuna min yanda ake yin Sportybet. Ya nuna min yanda ake yin Sportybet. Sportybet shine cacar irin na ƙwallo wanda ake bugawa, a ce wannan za ta ci, a sanya kuɗi a ce to idan wannan ta ci ka ci kaza, idan wane ba su ci ba to ka faɗi, da dai irin su haka. Ya ce wannan Sportybet ɗin a da ban san ya ake yin sa ba, amma ko a lokacin dai na san ana yi, sai dai in ji mutane na cewa an bani cash out, an samu slip bet, two against kaza ne, three odd, four odd da dai makamantansu. Ya ce amma bayan da wannan ɗan uwan nawa ya koyar da ni, sai na gano cewa ma ai gaba ɗaya buga sport bet ɗin akwai sauƙi, ba shi da wani wahala, abu ne mai sauƙi, kuma ya koyar da ni na fahimce shi sosai. Ya ce bayan da na fahimta yadda ake yi ne sai na zo na ɗan fara bugawa saboda nishaɗi, ba wai don harka ba ne wanda yake da tabbaci 100% cewa idan ka sa kuɗinka za ka ci riba. A'a, kawai dai sai dai a gurina na ɗauke shi kamar abu ne na nishaɗi haka. Ya ce daga nan sai tunani ya zo min cewa to yanzu kamar yadda ni ma aka koya min wannan sport bet ɗin, yanzu mutane nawa ne, yanda mutanenmu suke son su koyi abu sabo, mutane nawa ne za su so su koya wannan sport bet ɗin, wanda za su so a ce an koya musu wannan sport bet ɗin. Ya ce daga nan ne sai na fara rubuta mujallu, na rubuta wata mujalla akan yadda ake koyar da wannan sport bet ɗin. Ya ce da na rubuta shi, bayan na kammala sai na sa mishi farashin ₦4,500, sai na fara tallan shi. Cikin Allah da ikonsa aka samu masu siya, kuma na saida mujallu ɗai-ɗai har guda 1,000, wanda haka ya samar min da ₦4,500,000. Ya ce bayan na gama wannan komai ya kammala, na ci riba kuma na samu kuɗi da wannan mujallun. Ya ce to dama bayan da na a cikin mujallun na sa namban wayana da kuma adireshi na, email address ɗina da sauransu. Ya ce sai mutanen da suka siya wannan mujallun kuma suka dinga kira na akan cewa waɗannan kamfanonuwan da suke da alaƙa da su, wanda suke shigar da mutum wannan sport bet ɗin, su kamfanoni ne na waje Waɗanda suna amfani da dalar Amurka ne. To su kuma 'yan Najeriya suna amfani da naira ne. To sukan ɗan samu matsala gurin ya za a yi su mai da kuɗinsu dala har su sa a can. Suna da samun matsala gurin ya za a yi dai su tura kuɗinsu ne. Sai suke ta kiran shi, mutane na ta kiran shi suna ce mashi, to da Allah ya za a yi ne, ina so in sa dala kaza fa, amma kuma naira nake da shi, ina son fa in tura kuɗi cikin wannan manhajar na Sportbet ɗin, amma kuma naira ne kawai nake da shi. Ya ce daga nan ne sai na fahimci cewa ok, to ga matsalar mutane kuma ga abin da mutane suke buƙata. Ya ce to tun daga nan da na tattara wannan bayanan nasu da suka dinga kira, na tattara duka emails ɗinsu da lambobinsu, sai nake ce da su, to ai akwai ma manhajar da take karɓar naira, manhajar da baka buƙatan ka mai da nairanka zuwa dala, kawai za ka iya amfani da naira ka saka a cikin asusunka na Sportbet ɗin, sannan kuma ka ci gaba da buga a Sportbet ɗinka. Ya ce a nan ne sai na ba ma manhajar nawa suna nairabet.com. Ya ce tun kafin in ƙirƙire ta. Ya ce daga nan ne sai na fara kuma guje-gujen nemo waɗanda za su yi min aiki da sauransu da su menene, a haka a haka a haka a haka har muka samar da wannan kamfanin na nairabet.com wanda zai dinga amfani da naira. Ya ce shi yasa muka zama manhaja na farko a Najeriya wanda take amfani da naira a harkar Sportbet. Ya ce to kun ga me na yi? Abin da na yi shine na duba buƙatuwa da matsalar mutane, sai na ƙirƙira kamfanina. Ya ce ni ban kamu da soyayyen wani kasuwanci ban ce ga kasuwancin da nake so. Ya ce ni zan iya yin komai in dai har halal ne a dokar ƙasa. Dokar ƙasa ta bayar da daman cewa a yi, to ni zan iya yi. To kuma ni kawai damuwa na shine in ga meye matsalar mutane kuma yaya zan magance musu wannan matsalar in samu kuɗi da su. Ya ce to haka na samar da kamfanina na nairabet.com. Kafin Akin Alabi ya bar wannan gaɓar, sai ya kawo mana labarin Gary Hilbert. Gary Hilbert ya kasance mutum ne mai koyar da kasuwanci, mu ce malamin kasuwanci ne. To a yanda yake shi ne yakan koyar da kwasa-kwasai ne na akan kasuwanci, irin wanda za a ce ka zo ka biya kuɗi a zo a tara ku a aji a koyar da ku kasuwanci. To abin da Gary Hilbert yake yi kenan. To labarin wannan Gary Hilbert ɗin Akin Alabi ya bamu shine me ya taɓa faruwa a ajin wannan Gary Hilbert ɗin. So abin da ya faru a ajinsa shine wata rana yana koyar da ɗalibansa, sai yake ce musu, yanzu inda a ce a cikinku wani na son ya buɗe, yana so ya fara kasuwancin siyar da abinci, menene kuke tunanin zai yi wanda zai sa ya yi nasara? Meye kuke tunanin zai yi wanda zai sa ya yi nasara? Sai mutane suka fara magana, wani yake cewa ai zai nema guri ne mai kyau mai tsafta, yana ganin zai yi kyau da abinci. Wani kuma yake cewa a'a, zai nema sinadarai ne masu kyau, abin da Bature ke cewa ingredients ko mu ce spices, watan sabon sinadarai dai na abinci haka, spices ko ingredients na abinci. Ya ce wannan zai sa abincinsa ya yi daɗi kuma zai sa ya samu ciniki. Wannan dai ya faɗi wancan, wannan ya faɗi wancan. To da Gary Hilbert ya gama sauraron sai yake ce musu, dukanku duk kuna kan daidai, kuma duka waɗannan abubuwan da kuka kawo abubuwa ne masu muhimmanci abin dubawa yayin fara kasuwancin abinci. Ya ce amma sai dai da ni ne ba wannan zan fara dubawa ba. Ya ce farko abin da zan fara dubawa ne, zan fara duba mutane ne wanda suke jin yunwa. Mutane wanda suke jin yunwa. Ya ce sai in fara samar da abinci na a nan. Ya ce dalili na a nan shine idan na samu mutane wanda suke jin yunwa, to abinci na fa ko ba shi da daɗi haka nan za su yi maneji su dinga ci. Kuma wannan magana nashi gaskiya ne. Idan muka yi dubi da abin da ke faruwa, mu ce maybe yau da kullum. Yanzu a ce ke ne kike so ki ɗan yi tallan abinci na siyarwa, mu ce abinci irin na talla wanda za ki ɗaura a kai ki zo ki siyar ma mutane. To sai kika yi abincin, sai kika zo kika ɗauko shi, sai kika tafi GRA za ki tallan shi. To a GRA guri ne na masu kuɗi, mutane ne wanda duk sun ƙoshi. Yanzu kina ganin kika zo kika ajiye shi, wa zai siya? Yawanci duk sun ƙoshi, ba za su siya abincin ki ba da sauransu. Duk irin cafu-cafu ɗin nan da su waye waye ɗin nan duk suna da shi a gida kuma duk suna ci, ba yunwa ba ne matsalansu. To zai wahala ki ciniki a gurin. Amma kuma idan kika ɗauke shi alal misali, kika je kika samu inda leburori suka taru Ana ta aiki, ana ta aiki da sauransu da su menene. To nan duk ana jin yunwa. Yawwa, so idan kika je kika ajiye musu a nan, za ki ga da cewa ko abincin naki manage za a yi. Haka nan za a in kunu ne ma, in biredi ne, haka nan za a yi ta cuccusa. Abincin naki ma za su ji ba daɗi, amma za su siya. Kuma maybe ma za ki ji suna ba da labarin cewa wannan abincin naki da muka ci wallahi ba daɗi, biredin nan ba daɗi da sauransu. To amma menene, da yake su suna jin yunwa, haka nan za su siya. To ni dai abin da na fahimta kenan a ɓangaren wannan babi na Akin Alabi, wanda yake cewa ku zo in koyar da ku yanda na gina nawa kasuwanci. Kar ku manta, muna nan a cikin littafin nan ne na Small Business Big Money, kuma a nan za mu tsaya a darasi na shida. Insha Allahu a darasinmu na gaba za mu ƙara kallon abubuwan da zai koyar da mu. Insha Allahu dai a yau na ce mun koya yanda Akin Alabi ya gina nashi kasuwancin, yanda ya samar da nashi kamfanin na nairabet.com. So ban san me zai koya mana a darasi na gaba ba. Muna nan a babi na biyu ne da yake cewa wani kalan kasuwanci ya kamata ka yi ko wani kalan kasuwanci ya kamata in yi idan zan fara yin kasuwanci. So kar ku manta dai ku following ɗina a Jikan Fulani a manhajar a Facebook, sannan ku following ɗina a Jikan Fulani_1 a manhajar TikTok, sannan za ku iya duba ni a Jikan Fulani ma a manhajar YouTube. Insha Allah za ku dinga samun bidiyoyi na da zarar na ɗaura waɗannan manhajojin, bidiyo da zai dinga muku magana akan magana masu hikimar magana, sharhi akan littattafai. Na bar ku lafiya.